Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 54. Ko da ya dawo gida wanka ya yi, ya sake kaya, ya shiga kiran Alu. Yana ɗagawa ya tambaye shi ko yana ina ne haka. A lokacin suna tare da wasu manyan hajiyoyi, kowacce na ba da oda. Sai da suka tashi ya ƙaraso gidan Bilal ɗin, ya same shi zaune a falon, duk damuwa ta cika shi. Alu ya ce, gafaran ku dai, domin ba a sallama a gidan goro. Bilal na ganin sa ya tashi tsaye, ya ce ba sai ka zauna ba, mu je. Haka kuwa bai zauna ɗin ba, suka shiga motar Alu ɗin suka kama hanya. Suna tafiya yana jin yadda Alu ɗin ke ta amsa waya, yana tabbatar da cewar za a kawo ɗin. Ya sauke wayar, ya dubi Bilal, ya ce bar na biya ta gidan hajiyarmu na karɓi saƙo, please. Bilal bai ce komai ba, har suka iso gidan Hajiya Bebi. Yana zaune a motar sai gashi sun fito tare da Hajiya Bebi ɗin da kuma wata yarinya. Har bakin motar suka zo, suna ta magana da Alu ɗin. Bilal dai kallo ɗaya ya yi musu ya kawar da kai, ganin sun daɗe ne yasa ya buɗe motar ya kwaɗa wa Alu ɗin kira. Hakan ya sa Hafsa da take sanye da baƙar abaya ta yi ido biyu da shi. Take kuwa masarrafan jijiyoyinta suka amsa. A karon farko da ɗa namiji ya burge ta. Ta ji ta gamsu da shi 100%. Alu na ta magana ba ta ma sani ba. Ta ce, Alu, waye wancan? Ɗan gidan waye? Ya min? Alu ya zaro ido waje zai wuce, ta riƙo masa riga. Ya dawo duk Bilal na kallonsa. Ta ce, samin numbarsa, za mu yi magana. Alu ya bata numbar Bilal, sannan ya dawo ya shiga motar tare da yarinyar. Har sai da ya kai yarinyar gidan hajiyar da take ta damunsa kafin suka ƙarasa gurin da za su je. Bayan sun zauna, Bilal ya ce, Alu, ba ni da wani abokin da ya wuce min kai. Ka fi kowa sanin Bilal, ka san komai game da ni. Don haka yau a matsayinka na wanda na yarda da shi, ka bani shawara. Wallahi ina son Abida da zuciya ɗaya, na sani ba ta sona, amma zuciyata ta gaza canzawa. Saboda ko sau ɗaya ba na ganin laifinta, duk da na san yanzu ta fi ni komai daga kan kuɗi da matsayi da ma asali kansa, amma ba na jin hakan zai sa na haƙura da ita. Sannan abin mamakin ma, Abbati da kansa yake taya ni neman soyayyarta, bayan kuma ya san tana son sa. Sai da ya gama tsaf, Alu ya ce, ni a ganina ka rabu da ita, tunda ba ta son ka. Ga mata nan a gari, ko yanzu haka wata zazzafa ce ta ganka ta ƙyasa. Ni fa ba don karkace wani abu ba, Allah ban ga wani abun so a gurin wannan yarinyar ba, har yanzu fa ƙwaila ce. Duk ka wani tashi hankalinka a kanta? Bilal dama ya san za a yi haka, domin Alu baya son Abida gaba ɗaya. Ɓangaren Hafsa da gaske fa take akan Bilal, domin a cewarta har kasa yin barci take saboda tunaninsa. Hakan ya sa Alu yake ta tatsar kuɗi duk da ya kasa haɗa su. Shi ya sa yau ya shirya haɗuwar tasu ba tare da Bilal ɗin ya sani ba. Da shagonsa zai kai ta, amma dai ya fara kawo ta nan ɗin. Cikin makaranta ne, lokacin shi ne ya nemi ganin Abbati, ya ce masa yana makaranta shi ya sa ya biyo shi. Abbati na ta mamakin neman da Bilal zai masa a irin wannan lokacin, kuma da gaggawa haka. Duk da ya san yanzu suna gaisawa har ma su yi hira, duk da Bilal ya girme masa sosai, amma ya kula yana ba shi girma, duk kuma ya san saboda Abida ne. Bayan ya iso, suka gaisa a gefe. Daidai lokacin kuma Alu yake nuna wa Hafsa shi, kuma a daidai lokacin kira ya shigo wayar Abbati, ya ɗaga, yana tambayar sun fito ne ta amsa da eh, ya mata kwatancen gurin da yake. Yana sauke wayar, Bilal ya ce, Abbati, ka yi haƙuri da tambayar da zan maka idan baka ji daɗinta ba. Mai yasa duk irin son da Abida take maka, ka ce na aure ta? Wallahi abun na ta bani mamaki ne. Ya buɗe baki zai yi magana, aka yi sallama da wata murya kamar ana control ɗinta, sai kuma wani ƙamshi mai sanyi ya sake isar da zuwan nata. Suka amsa, suna mayar da hankalinsu gare ta. Doguwar riga ce a jikinta, sai wani kafirin gyale a kafaɗarta, sai hannu ɗaya da ta riƙe waya. Tabbas ta yi kyau, ɗinkin ya matse ta, duk ya bayyana surar jikinta. Idonta a kan Bilal ta ƙaraso, gaba ɗaya kallonta suke, sai dai Abbati da yake mata kallon sani, sai dai ya manta a gurin da ya santa. Kowa ya yi shiru. Ta ce, Bilal, gurinka na zo, ta faɗa tana nuna shi. Take kuwa ya kalli Abbati gabansa na faɗuwa, yana addu'ar Allah ya sa dai ba wata daga cikin yaran da ya lalata a baya ba ne, wata ta zo.
Kafin ma ya kai ga yin magana, Abbati ya furta, "Hafsa?" Ya faɗa da mamaki yana nuna ta. Ita ma mamakin ne ya kama ta, domin kuwa bata gane shi ba, kuma dai kowaye ya santa sosai tun da ya kira wannan sunan. Tun daga nesa ta hango shi tsaye da Bilal, kuma ga wata yarinya nan a gurin, alamar kamar magana yake da ita. Ga haushin ganinsa da Bilal, ga kuma kishin da ya rufe mata ido. Tsabar sauri har da harɗewa za ta faɗi. Yunwa take ji, amma take yunwar ta bi jikinta. Kafin ma ta ƙarasa ta ga yana nuna yarinyar da hannu. Ai ji ta yi kamar za ta haɗi zuciya. Tana zuwa ta juyo da yarinyar da nufin jin uban me take yi. Sai dai idanunsu na haɗuwa kowa ya tsorata. Bilal da Abbati da basu ma san da zuwan nata ba suka bi ta da kallo. Hafsa ta ce, "Kamar Abida da Abbati ko?" Ta faɗa tana ɗan basarwa. Abida ta kalle ta da kyau, ta kalli Abbati. Ta ce, "Kamar Hafsa ce fa ko?" Ya ɗaga mata kai. Sai kuwa ta cire jakar bayanta, ta ajiye a gefe, ta kai mata mari a fusace. Sai dai bata same ta ba. Ta ce, "Kar ki kuskura ko hannun ke taɓa rigar jikina wallahi, idan ba haka ba za ki sha mamaki." Hafsa ta faɗa tana buɗe mata ido. Abida ta ce, "Kan uba, na rantse da Allah ba ki isa ki matsa ko nan da can ba, sai kin fito min da kuɗin da kika sata. Idan kika ki kuwa ba za ki ko ƙara komawa gida ba." Hafsa ta yi wata dariyar reni da isa, ta ce, "Kin ga, yanzu ba wannan ya kawo ni ba, ni zan baki namba na da adires ɗina domin ki zo ki same ni. Dama ina neman ki wallahi, amma yanzu ga gurin wanda na zo." Ta faɗa tana nuna Bilal da gaba ɗaya mamaki ya hana shi magana. Babu kunya ko nauyi, ta ce, "Na ganka ne, kuma ka yi min, ina son ka so irin na aure. Sunana Hajiya Bebi, uwar hajiyoyi." Tana rufe baki kuwa Abida ta riƙo mata riga. Ta ce, "Hajiya Bebi kike ko? Fito mana da kuɗi yanzu ko na ci uwarki." Abbati ya ce, "Abida, na tsumana an fara kallon mu fa." Ta ce, "Abbati, Hafsa ce fa, ko baka gane tsinanniyar ɓarauniyar nan ba ce? Allah kar ka ɓata bakinka, sai ta biya komai wallahi. Kai, ko kanta ne Allah sai ta siyar ta biya. Dama ai tare take da wannan, duk halinsu ɗaya." Ta faɗa tana nuna Bilal. Hafsa ta ce, "Kin san kuwa wa kika riƙe? Idan har na irga uku baki sakar min riga ba, Allah za ki yi da na sani Abida." Abida ta sake riƙo rigar da kyau. Ta ce, "Ai wallahi dama ko sau ɗaya ban taɓa mantawa da ke ba. Na sa a raina muddin mun haɗu sai kin biya gaba ɗaya wannan kuɗin. Don haka ko kwana za mu yi a nan sai kin biya." Hafsa ta fara irge har uku, amma Abida bata sake ta ba. Abbati yayye da ita amma ta ƙi. Hafsa ta sa hannu a jaka ta fiddo da waya. Abida ta ce, "Ki kira duk wanda za ki kira ya zo ya biya ni kuɗina." Tuni mutane suka taru a gurin, amma Abida ta kafe wallahi ba za ta sake ta ba. Sosai ran Abbati ya ɓaci. Ya ce, "Kin ga irin wannan taurin kan naki shi yake lalata wasu abubuwan. Yanzu me ya amfanin haka? Ko da ma za ta biya ki ɗin nan ne za ta biya? An ce ki bari mu bar makaranta, amma kin nuna babu wanda ya isa da ke, to ki duk abin da kike so." Yana faɗa ya koma gefe ɗaya, ya fito da sigari a makarantar ya kunna. Abida ta fashe da kuka. Ta ce, "Idan ka manta, ni ban manta ba, wallahi sai ta biya kuɗin nan." Daidai lokacin wannan murguza-murguzan mutanen nan suka iso gurin. Ai kuwa ɗaya na zuwa ya sauke wa Abida wani lafiyayyen marin da ya sa bata san lokacin da ta sakar mata riga ba. Ta zo har gabanta. Ta ce, "Dama na faɗa miki, idan na irga uku za ki yi nadama. Wannan ba Hafsan da kika sa." Kafin ta rufe baki suka ji ƙarar mari. Abbati ya mari wannan ƙaton mutumin. Ya ce, "Kai wani irin dabba ne? Faɗa tsakanin mata shine za ka sa hannu ka mare ta? Baka da hankali ne?" Abida da marin nan ya shige ta, ta kasa ko magana. Ganin tana huci ne ya sa Abbati saurin riƙo ta baya, yana mata magana da ido kan kar ta yi komai. Shi kuwa ƙaton mutumin nan har ya yunƙuro Hafsa ta tare shi. Mutane dai kowa ya zama ɗan kallo. Take kuwa Abida ta ciro waya ta shiga neman numban Saif, amma ta fasa, ta nemo ta babban yaya. Nan ma duk ta fasa, ta kira Sadau. Sai dai har kira uku ba a ɗaga ba. Tana ƙoƙarin kiran babban yaya ne sai ga kira an biyo ta. Tana ɗagawa ta ji muryarsa yana tambayar lafiya kuwa.
Ta fashe da kuka, ta tsara masa ƙarya da gaskiyar abun da ya faru a makaranta. Hafsa na tsaye tana dariya. Bayan ta sauke wayar, ta ce, "Za ka san wa ka taɓa." Hafsa ta ce, "Wa kuwa ya taɓa, banda Abida 'yar gidan marayu, ɓarauniyar da ta yi sata, ita ma aka sace wanda ta sata. Ina jiran na ga wanda za ki kira, ko Baba Manu ne zai zo ko Uncle Mugu. To ko ma waye, ina nan ina jiransa, ni kuma zan nuna miki wace ce Hajiya Baby." Kowa da ke wurin ya tsaya domin kallon ƙarshen wannan fariyar tasu. Minti 3 kuwa sai ga motar sojoji har guda biyar sun shigo cikin makarantar har gurin da ake faɗan. Suna zuwa kowa ya fara watsewa. Saif ya ƙaraso gurin yana tambayar waye ya taɓa ta. Ta nuna Hafsa da yaranta. Ai kuwa babu bin ba'asi. Sojojin nan kusan su 20 suka fara dukansu. Ita ma haka aka bata mari huɗu masu lafiya, aka tura su a mota aka yi gaba. Su ma suka bi bayansu. Sosai ta sa aka yi musu dukan tsiya, kuma ta ce sai Hafsa ta biya wannan kuɗin. Ta dinga ba ta haƙuri, amma ta ce wallahi sai ta biya. Ta ce mata wannan cek ɗin wallahi bata cire ba, yana nan a ajiye. Ta rasa yadda za ta cire ne, amma sauran kuɗin duk za ta biya. Haka kuwa har gidan nata suka je, ta fito da takardar nan ga ta nan babu abun da aka yi mata. Sauran kuɗin kuma gaba ɗaya ta biya ta. Da ta tuna da abun da Hafsa ɗin ta mata na cika baki, sai kuwa ta ce da Alhaji Sadau gidan take so a rushe gaba ɗaya. A ranar kuwa aka cika mata aiki. Hafsa na kuka domin ba a ko bari ta kwashe komai ba aka rushe gidan. Dama 'yan unguwan suna ta kuka da ita akan ta ɓata musu tarbiyyar yara. Duk wannan abun babban yaya bai da labari, haka shi ma Abbati bai san da batun rushe gida ba. Ita kanta da ta zo ta ga yanayin gidan ya sa ta yi hakan, domin bata manta irin abun da ta ji lokacin da ta sace musu kuɗin nan ba. Duk wani ko wata mai faɗa a ji da Hajiya Baby ta kira a garin Yalwa da nufin ya taimaka mata, da ya bi kes ɗin zai samu labarin daga hannun mai girma gwamna umarnin rusa gidan ya fito, sai ya ja jikinsa ya ce abun ya fi ƙarfinsa. Haka gaba ɗaya hajiyoyinta su ma da sun bincika sun ji za su zare hannayensu saboda kar ma su je asirinsu ya tonu. Da gaske dai ta tabbatar da cewar lamarin ya fi ƙarfinta. To amma me ya haɗin Abida da mai girma gwamna ɗin da har za ta sa a yi mata abu a yi? Ita da kanta ta fara bincike har ta gano dangantakar da ke tsakaninsu, sai kawai ta saki wata dariya lokacin da aka tabbatar mata. Wato ita ƙanwar gwamna ce ko? To bari ni kuma na nuna mata cewar matar gwamna ce 'yar hannuna. Ita gaba ɗaya ma ta manta da ita ne, saboda tun lokacin zaɓe ba su ƙara magana ba. Take kuwa ta nemo nambar Hajiya Zinaru ta kira, har ta tsinke ba a ɗaga ba. Ta sake kira sai aka katse. Ta sake kira aka sake katsewa. Ba ta da shamaki da gidan, hakan ya sa ta shirya ta nufi gidan, domin dai bata ga na zama ba, wai kwarto ya tsinke. Ko da ta isa gidan, ta tarar ba masu bane a ciki, saboda tuni masu gidan sun koma gidan gwamnati da zama. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa, ta nufi gidan gwamna ɗin. Sai dai tun a gate ɗin farko aka hana ta shiga. Ta ce musu ta zo gurin matar gwamna ne. Suka ce ta ba su shaida ko ta kira ta a waya. Hakan ya sa ta ciro waya ta sake kiran Hajiya Zinaru. Cikin sa'a kuwa ta ɗaga. Hajiya Baby ta ce, "Hajiya, na zo gidanki ne masu gadi suka ce sai na kira ki. Hajiya, ina cikin tashin hankali ne, wallahi." Hajiya Zinaru ta ce, "Wace ce take magana?" Hafsa ta ciro wayar a kunne, ta sake dubawa da kyau, ta tabbatar dai da gaske ita ce. Ta ce, "Minista, Hajiya Baby ce fa, don Allah ki, ubanki ne ya bani minista ɗin? Shegiya 'yar iska, idan kika ƙara kiran nambar nan, sai na sa an ɓatar da ke." Tana faɗa ta kashe wayar tana tsaki. Hafsa ta yi sororo tana kallon wayar, ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Abu dai kamar wasa, sai gashi gaba ɗaya yaranta kowa ya yi ta kansa, har ita ƙawar tata. Gashi kuma a lokacin akwai kuɗin yaran da ta kai ƙasar waje, kusan su takwas, wanda aka biya har kuɗin aikinsu da na jirgin dawowarsu. Kuma gaba ɗaya kuɗin akawunt ɗinta ba lallai ne ko minti 4 ta iya dawowa da su ba. Tana da sauran gidaje har guda huɗu. Hakan ya sa ta yanke shawarar sayar da guda biyu. Sai dai duk wanda ta je da nufin sayarwa sai ta ga mutane a ciki. Su ce mata ai sun kwana biyu da sayen gidan, har ma takardun gidan suke nuna mata. Abin da bata sani ba shine, tuni wannan yarinyar ta gama shirya yadda za ta mallake komai nata ba tare da ta sani ba. Hatta motocinta guda uku duk ita ta sayar, ta haɗa kan kuɗin ta ƙara gaba.
Sosai Hafsa ta shiga tashin hankali. Ga yaran mutane a wata ƙasar suna ta damunta da kira. Gashi a nan ma ana damunta akan ta dawo da yaran. Wannan dalilin ya sa ta wanke ƙafa babu kunya, ta je gurin Abida tana roƙonta akan ta taimaka mata. A lokacin ita kanta a cikin damuwa take, saboda gaba ɗaya Abbati ya ce babu abun da zai yi da kuɗin, kawai a mayar mata. Ita kuwa ta ce akan dai a mayar mata, gara ta ajiye su kawai ta yi ta kallon su. Wannan dalilin ya sa suke fushi da juna. Daga ƙarshe ya ce a kai kuɗin gidan marayu, nan ma ta ce ita shi take so ya yi amfani da kuɗin. Lokacin Abida na ɗaki, ita da Safiya da ta zo gidan, suna ɗan taɓa hira a kan saurayin Safiya ɗin da take cewa tana son sa, amma kullum yana kushe halittarta na rashin cikar ƙirji. Amma tun bayan cin mulkin Dadi ya fara nuna mata so da ƙauna. Gashi kuma tana son sa, duk da ta san shi ba son gaskiya yake mata ba. Hajiya da kanta ta shigo ɗakin ta same su zaune akan gadon suna maganar. Ta ce, uwa da ‘ya mai ake tattaunawa ne aka ƙule a cikin ɗaka tun ɗazu? Ta faɗa tana zama. Safiya ta ce, tsakanin uwa da ‘ya ai sai Allah, wanda kuma ya ce zai shiga tsakaninsu ya ji kunya. Hajiya ta yi dariya, ta sake faɗin, ai kam na ga alama, shi yasa tun ɗazu ba a jin ko motsinku. Kafin ta sake yin magana, Hajiya ta ɗora da faɗin, Abida, kin yi baƙuwa tana falo tun ɗazu. Baƙuwa kuma? Ni? Wace ce? Daga ina kuma? Yaya sunanta ta ce miki? Hajiya dai ta miƙe ta yi waje, ta ce idan kin fito za ki gani ai. Ko hula ba ta saka ba ta fito domin dai ta ga waye. Ko da ta ga Hafsa sai ta sauya fuska. Ta ce tashi ki bar gidan nan. Ta faɗa tana nufo gurinta. Ita ma ta miƙe tana shirin magana Safiya ta fito ita ma. Sai kuwa Hafsa ta tsaya tana kallon su, ganin suna kama daidai babban shekaru. Kuma tsaf ta gane Safiya 'yar gidan Hajiya Zinaru ce. Ita ma Safiya ɗin kallo ɗaya ta yi mata ta gane ta. Ita ce yarinyar da ta kusa jefa ta a masifa Allah ya kare ta. Ita ce yarinyar da ta sa ta fara wannan ɗabi'ar. Ta ce, Small Mother, a ina kika san wannan tsinanniyar yarinyar? Kin san ta ne? Cewar Abida, ita ma tana kallon Safiya ɗin da ta yi magana. Eh, na san ta. Ina fatan dai ba irin harkar da take yi ne ya haɗa ku ba. Ta faɗa tana tsoron faruwar hakan. Hafsa ta ce, don Allah Abida, ki taimaka min, ko da wannan kuɗin da kika karɓa ne ki bani aronsa, don girman Allah. Ta ƙarasa tana kuka hawaye wurjanjan. Ai kuwa Abida ta bushe da dariya. Ta ce, alhamdulillah, wannan kukan irinsa na yi ranar da na tabbatar da kin sace mana kuɗi kin gudu. Na yi kusan wata ɗaya idan na tuna sai na yi kuka. Don haka, ke ma yanzu kika fara yi don uwarki ‘yar iska maciya amana. Ta kalli Safiya, ta ce, kin san abin da yarinyar nan ta yi mana kuwa? Nan kuwa ta tsara mata tun daga farko har ƙarshe. Safiya da ita ma take da cikinta sai ta ƙaraso gurinta ta ɗauke ta da mari. Domin kuwa ta san da cewar tana yi wa Hajiya Zinaru safaran yara. Hafsa na kuka, Hajiya ta fito ta ga yadda suka haɗu suna dukanta, ta tsayar da su, tana tambayar ba'asi. Safiya ta yi saurin faɗin, Hajiya, ‘yar lesbian ce, masu neman mata ‘yan uwansu. Take kuwa Hajiya ta buga salati, tana toshe baki, tana binta da kallo, kamar sai yau ta taɓa jin wannan labarin. Sai kuwa ta ce, ku ci kundin ubanta ta bar mana gida, to mai ya kawo ta? Haka suka raka ta da duka har waje. Haka dole ta tattara sauran kuɗaɗenta na akawunt, ta kashe wayarta, ta karya layin, ta nema wa kanta matsera, domin dai shi ne kawai abin da za ta iya yi. Alhaji Sadau kuwa, sosai ya zage yana aiki bakin rai bakin fama, duk da kuwa akwai tarin ƙalubale da ke cikin shugabanci, wanda bai taɓa tunanin haka ba sai yau. Bai san da cewar akwai wasu mutane a sama da shi, wanda kusan su ne suke yin mulkin ba, domin su ne masu sawa da hanawa. Yana ji yana gani yana son yin wani abun da zai taimaki al'ummar garinsa, amma za su hana. Shi yake mulki, amma shi ma mulkarsa ake yi. Wannan dalilin yasa ya fara yin fito na fito da su, yana nuna musu cewar shi ne gwamna, ba su ba. Sannan Allah ne ya ɗora shi, tare da zaɓin al'ummar gari, ba wai su da suke masa barazana da rasa mulkinsa idan ya bijirewa maganarsu ba. Wannan dalilin yasa ya fara samun matsala daga sama a mulkinsa. Sannan duk wani aiki da ya san an fara ba a gama a tsohuwar gwamnati ba, tuni ya fara da shi. Duk wani gidan marayu kuwa da ya sani, ya je ya ƙara inganta musu shi, kuma ya ɗauki nauyin komai na kowanne gida.
Haka gidan marayun Yarma duk an gyara shi. Sannan shi kansa garin ya samar musu da hanya da makarantu da famfuna na ruwa, ya sadaukar da gidan gaba ɗaya ga Abida. Haka filayen da tsohuwar gwamnati ta ƙwace a lokacin mulkinta, tuni ya dawo da su. Filin gurin da aka yi gidan ruwan Bilal da kuma gidan marayu na Yalwa, da tun kafin ma Alhaji Madu ya sauka, ya gine gurin aka yi shaguna. Tuni Sadau ya sa aka rushe, ya ce filin gwamnati ne. Alhamdulillah, al'ummar garin Yalwa kullum sai son barka suke yi ga wannan shugaban nasu, wanda ya tsaya kai da fata yana musu hidima. Ɓangaren Hajiya Zinaru kuwa babu irin bin da bata yi masa ba, amma ya tabbatar mata da cewar akwai tazara a tsakaninsu. Aure shi da ita ya ƙare. Duk da haka kusan kullum tana gidan, ita a dole ta ci gida saboda yaranta, kuma idan ta zo sun dinga tashin hankali da matar gidan kenan. Ganin hakan ya sa ta yanke hukuncin yin maganinta, ta je ta yi auren kisan wuta, sati 3 ta fito. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe domin mu haɗe da ku a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.